Ɗaruruwan mutane na ƙara yin hijira daga birnin Kherson wanda ke kudancin Ukraine a daidai lokacin da dakarun Rasha suka koma kai hare-hare kan birnin da aka ƙwace daga hannunsu a watan da ya gabata. Hanyar fita daga birnin, wadda a 'yan kwanakin baya wayam take ba mutane, amma a halin yanzu cike take da motoci inda jama'a ke ta guduwa.
The continuous sound of artillery fire fills the air.
Wakilin BBC ta ce ana ci gaba da jin karan makaman artillery, ko kuma ko a kwanakin baya sai da aka harba makaman igwa sama da sau 40 a rana guda a cikin birnin. Shugaban hukumar gudanarwa na yankin Kherson, Yaroslav Yanushevich, ya ce ko a jiya Talata sai da lugudan wutan da Rasha ke yi ya samu wata asibitin haihuwa, amma cikin ikon Allah babu wanda ya ji rauni. Farar hula na ci gaba da mutuwa a Ukraine sakamakon hare-haren igwa da Rasha ke kaiwa. Ko a ranar Asabar sai da aka kashe mutum 10 a wata kasuwa. Kamfanin jirgin sama na Habasha, wato Ethiopian Airlines, zai ci gaba da jigilar fasinjoji zuwa yankin Tigray na ƙasar da yaƙi ya daidaita. Jirgin, wanda aka ce zai tashi da misalin ƙarfe 6 agogon GMT, zai kasance shine na farko zuwa Mekelle, babban birnin yankin na Tigray, a cikin watanni 18.
Ethiopian Airlines Chief Executive Mesfin Tasew.
Wakilin BBC ya ce shugaban kamfanin jirgin Mesfin Tasew ya ce ci gaba da jigilar jirgin zai ƙara haɗa kan iyalai da dama, haka kuma ya ce zai taimaka wurin dawo da kasuwanci. Ko a ranar Litinin sai da tawaga ta musamman ta gwamnatin tarayyar Habasha ta je Mekelle domin tattaunawa kan batun yarjejeniyar zaman lafiya da aka cimmawa da 'yan tawayen Tigray a Afirka ta Kudu. Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kira ga gwamnatin Taliban da ke Afghanistan da ta janye haramcin da ta saka kan aikin mata a ƙungiyoyin bayar da agaji. Kwamitin ya ce dokar da Taliban ɗin ta saka ta saɓa wa alkawuran da Taliban ɗin ta yi wa mutanen Afghanistan.
It added it would have a significant impact on humanitarian operations.
Wakilin BBC ta ce kwamitin ya ƙara da cewa haramcin da aka saka na aikin mata a ƙungiyoyin agaji zai kawo cikas matuƙa wurin ayyukan jin ƙai, ganin cewa ƙasa a halin yanzu kusan ta dogara ne kan agaji. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya zargi Taliban ɗin da take haƙƙin bil'adama, inda ya ce hana mata ilimi da aiki zai kawo koma baya ga jama'a ƙasar. To kuna shan labaran duniya ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumomi a Philippines sun ce aƙalla mutum 25 aka tabbatar da sun rasu sakamakon wata mummunan ambaliya a kudancin ƙasar. Haka kuma akwai wasu mutum 26 waɗanda ba a san inda suke ba. Ambaliyar da aka samu a tsibirin Mindanao a ranar Kirsimeti ta soma janyewa. Rahotanni sun ce zuwa yanzu akwai mutum 35,000 da sun kasa komawa gidajensu sakamakon wannan ambaliya. Asarar da aka yi ta dabbobi ta haura ta dala miliyan 1 duk sakamakon wannan ambaliya. Jami'an da ke kula da gandun daji a jihar Assam ta India sun ce sun shawo kan wata damisa da ta balle ta kuma raunata aƙalla mutum 30. Dabbar ta soma ne da farwa malaman daji kafin ta shiga ƙauyukan da ke kusa ta soma ta'asa. Wani bidiyo da aka wallafa a kafofin sada zumunta ya nuna yadda damisar ta tsallake wayar katanga mai tsini, inda ta yi tsalle kan wata mota da ke wucewa, amma da yake gilasan mota a rufe suke, bata iya raunata na ciki ba. 'Yan sanda a jihar dai sun ce wannan bakon lamari ne da ba a saba ganin irinsa ba. Ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila kuka ji a labaran duniyar, ɗaruruwan jama'a ne ke tserewa daga Kherson a kudancin Ukraine bayan da lugudan wutar da dakarun Rasha ke yi wa birnin ya karu matuƙa cikin 'yan kwanakin nan. A ranar Talata wani bam ya faɗa wa wani ɗakin haihuwa a wani asibitin yankin, kuma fararen hula na ta mutuwa a dalilin hare-haren da Rasha ke kaiwa a kullum. Ga Sani Aliyu da ƙarin bayani.
Birnin Kherson na fuskantar lugudan wuta babu ƙaƙƙautawa daga makamai na artillery da dakarun Rasha ke harbawa cikin birnin. Babu abin da mutum ke ji sai ƙarar makaman artillery a ciki da wajen birnin. A misali, a 'yan kwanakin da suka gabata, sojojin Rasha sun harba makaman artillery da yawansu ya kai 400 a kowane yini. Waɗannan hare-haren sun halaka fararen hula da ke ɓoye cikin gidajensu, har ma da waɗanda ke tafiya bisa tituna. A watan jiya ne sojojin Ukraine suka 'yantar da birnin daga hannun dakarun Rasha bayan ta mallake shi na tsawon wata 8. Masu nazari a yankin na kallon matakin na Rasha a matsayin na tsoratar da mazauna birnin domin ta sake samun galaba a kansu. A halin yanzu, motoci cike da jama'a birnin ne suke ci gaba da tserewa daga birnin bisa babbar hanyar da ta tashi daga birnin ta yamma.
A gaida Sani Aliyu da rahoton da ya haɗa mana.
To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai Najeriya, inda jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar ta yi fatali da sukar da wasu ke yi cewa shugaba Muhammadu Buhari na janye jiki daga tafiye-tafiyen da ake na yakin neman zaben ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC mai mulkin Bola Ahmed Tinubu. Jam'iyyar ta ce a matsayinsa na shugaban ƙasa bai dace ya jingine aikinsa na jagoranci al'ummar Najeriya saboda yakin neman zaɓe ba. Sanata Abdullahi Adamu shine shugaban jam'iyyar APC na Najeriya, kuma a tattauna wasu da Ibrahim Isa ya ce sun gamsu da yakin neman zaben kuma ba sa shakka abokan hamayyarsu.
Abubuwa suna tafiya mana yadda muke so, domin in ba za mu sa rashin godiya ba ne Allah, duk wanda ke bin tafiyan mu alamomi da wanda yake zahira ma ba nan ba, wanda Allah ke nuna mana, muna ganin alaman nasara. Mutane sun amshi kira da jam'iyyar APC, ka gwada mata sauran jam'iyyun kan duk kowa san cewa muna kan gaba.
Amma kuma wasu na zargin hata kansa shi shugaban kasa kamar yana ja da baya a wannan yakin neman zaɓe, saboda ba kasafai ake ganin sa a tarukan da kuka ci gaba da yi ba.
Ba su faɗin haka mutane masu lalube su samu wani dalili wanda za su ɗora mai wa shugaban ƙasa wani abu wanda ke ba shi ba. Dukkan ɗan APC yau ba wanda fi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari son a ci zaɓen nan ba shi. Dole ga kai na gaban Buhari a son a ci zaɓe, ƙarya yake.
Me yasa ka ce haka?
A ji dai abin kunya ne a ce an yi zaɓe yana shugaban jam'iyya, yana shugaban mu, ya kuma shugaban Najeriya na shugaban ƙasa a faɗi. Abin kunya na ce an yi zaɓe yau wata jam'iyya ta ci ba APC ba. Shi ɗin ta yi ba da mulki ce ba wata jam'iyya ba APC ba. Wannan abin kunya, saboda haka ya fi kowa son APC ta yi nasara. Abin da mutane ba sa la'akari da shi, Muhammadu Buhari shi ne shugaban ƙasa. Akwai rantsuwa a kan shi na shugabanci, ce kowa ɗa ne a gare shi. To haka wurin fita neman zaɓen dole ya yi hatara. In bai masu zargin bai zuwa kamfen na su ne suke kan gaba da su kawo soke-soke akan tafiyan shi. To shi yanzu na APC na aiki ko na Najeriya ne aiki. To saboda haka yadda ya ɗauko abin yana da ma'ana. Kaga dai da shi ɗan takarar ba an yi zaɓen shi ya nuna ya amince da shi, ya kuma sha faɗi ba ɗaya ba biyu ba uku ba goma ba cewa zai goyi bayan 'ya'yan takara 'yan jam'iyyarsa ta APC su yi nasara. Da aka je ni buɗe kamfen na ƙasa baki ɗaya na APC a Jos, Muhammadu Buhari shugaban ƙasa yana zaune a wurin da shi aka yi. To ba shi wa ka ce kamfen da za a je kuma dole sai yana wurin, baya wurin ba tafiya, a'a.
Jam'iyyun hamayyar nan musamman PDP su ma suna taruka sai ka
Ya zai da mu
haɗa dandazon jama'a, kana nufin hantar APC ba ta kaɗawa?
Wannan zance ma zai kaɗa mana hanta babu ba, ni ban gani ba. Abu ne wanda tafiya ya gada. Muna da mutane ne fa a ƙasar nan wurin mutum miliyan 200 da ɗori. Ba inda za ka je PDP ce ka mutum miliyan 1 babu. Su gaya mana inda suke miliyan 1. Muna kiran wa'annan fitan kasuwa dole su yi abin da za su cewa su masu suna nan fa. Duk mai hankali lissafi na siyasa muna jihohi akalla yanzu na jihohi 21. A can PDP ɗan amsa ke da shi ɗan goma sha nawa ne, ana bu ana ba.
Ai wasu ma na zargin cewar ko APC ko kuke mai so cakulkuli kuna ƙoƙarin
A cakulkuli a tafiya siyasa cakulkuli halal ne, a ba haramun bane ba. In ka ce sha biyu, ka ce jihohi guda biyar, in ka ce sun fita, idan su tafi kuma. Shi da neman shugabancin Najeriya, shi Wazirin Adamawa, har yanzu ya kasa haɗa 'ya'yan jam'iyyan.
Amma kuma ai ba kin haɗa kansu yayi ba, tunda kowa yana da zaɓi ya yi.
Can a To shi ne ai kasancewar shi shugaba ya kamata a ce yana da hanyoyi yadda zai bi tafiyan shi da waɗannan mutane zama ya haɗa kansu, kuma waɗanda ba sa tare da shi su ne masu ƙarfin.
Ka yadda da hannun ku watakila wajen yi musu kafar ungulu kenan a tafiyar?
A'a, ba mu ne ba ai, amma wa ki kari idan ya kasa riƙe 'ya'yan shi suka butulce mashi, butulce gidansu, suka ce su gidan sai mu ce musu wanki.
Shugaban jam'iyyar APC a Najeriya kenan, Sanata Abdullahi Adamu. To kusan mutum 3,000 ne suka rasu a bana sanadiyar haɗarin mota akan titunan Kamaru. Wannan shine abin da ya bayyana daga rahoton ƙarshen shekara da ma'aikatar kula da harkokin sufuri ta ƙasar ta fitar. Har ila yau rahoton ya bayyana dalilai dama da suke haddasa afko haɗarin. Daga ciki akwai tuƙi a halin maye ko kuma gajiya. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
A lokacin da wannan rahoto yake bayyana, wani hatsarin mota kuma na faruwa a wannan karo a ƙaramar hukumar Atok.
Ta gabashin ƙasa. Rahotanni sun tabbatar da cewa mutane akalla biyar ne haɗarin ya janyo ajalinsu, a lokacin da wasu 14 suka jikkata. Haɗarin ya faru ne a lokacin da wata babbar motar safa mai ɗauke da fasinjoji 70 take nufar Yawunde ta yi karo da wata tirela da ta lalace a hanya ba tare da an sanya wata alama ba. Saboda haka waɗannan mutane biyar suka zo suka ƙaru a kan 3,000 da rahoton da ma'aikatar kula da harkokin sufuri ta bayyana cewa sun yi bankwana da shekara ta 2022 kafin ta ƙare sanadiyar.